Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mawaƙin Kudu Davido ya tada hankalin mawaƙa da jaruman Kudu har ma da na Arewa. Wani al'amari ne ya faru a jiya a masana'antar shirya fina-finai ta makwabtanmu da ke kudancin ƙasar nan. Shine ne yadda wannan fitaccen mawaƙin David Adeleke ya ba wa abokansa da yaransa da ya raina umarnin kowa ya tura masa naira miliyan ɗaya ɗaya a matsayin kyautar birthday ɗin shi da ke zuwa kwanan nan. Jim kaɗan da ba da wannan sanarwa, abokan nasa suka fara an tayo masa kuɗaɗe mafi akasari miliyan ɗaya ɗayan da ya ambata suke turawa. Inda a cikin awa ta farko aka tara masa miliyan 40, cikin awa 4 ko ya haɗa miliyan 92. Wanda a zancen da ake yanzu haka ya haɗa kuɗi aƙalla miliyan 175 cikin ƙasa da awa 24. Ganin wannan sai tunzura mawaƙa da jaruman masana'antar, inda a take mawaƙiya Teni Entertainer ta rikice ta wallafa bidiyo ta ce ita ma ƙawayenta da abokanta su tara mata kuɗi, amma ita bata sa da yawa ba, naira 250,000 kawai take son kowa ya turo.
109 million. Me, I no dey even ask for 1 1 million. 250. 250 ti tó mi. Tiwa Savage, Simi, Tope Alabi, Ayra Starr, Fets, Niniola, Yemi Alade. Everybody, 250K now or less. Oh yeah. Ah! Ah! You suppose hold me. You suppose hold me. I don't roll. You suppose.
Inda su ma take tagwayen mawaƙan nan P-Square da suka shirya saɓanin da ke tsakaninsu a jiya, su ma suka ba da sanarwar nasu birthday kuma suna buƙatar a tara musu kuɗi, su nuna wa Davido bibbiyu ta fi ɗaya. Sai dai haka wa yanzu ba a ji wanda ya ba su ko sisin kwabo ba.
Alright, shey they talk say two heads are better than one. See one head.
So make I tell una now, una pay money for account o. But this one no be say na competition.
Obi Cubana. Cubana Chief Priest.
Dangote, everybody.
Tony Elumelu. Even you, Davido.
You too.
We don start again, o. We don start. Hey! Happy birthday to us. So, manager dey.
Sai dai a wani ɓangaren kuma wasu na habaici ga mawaƙin da cewa wannan roƙo ne, yana mai kuɗi ɗan mai kuɗi ya sa na ƙasa da shi su tara masa kuɗi. Inda wasu kuma suka bige da bayan shawarwarin abin da ya dace da kuɗin, kamar rabawa mabukata ko gidan marayu ko yin famfunan burtsatse a sassan Najeriya. Daga nan arewa kuwa tun a jiya aka fara cece kuce kan batun, kowa na tofa albarkacin bakinsa, ana ta ajibin wannan abu. Inda wasu suka fara koyi da shi, inda jaruma Hauwa Ayawa, wato Azima ta shirin Gidan Badamasi, da Maryam Keke suka wallafa account number ɗinsu, suka kuma sami 'yan kyaututtuka daga masoya. Inda yau kuma Auta Waziri ma ya wallafa nashi. A yau ma ɗin da an ci gaba da wallafawa, inda jarumi Lawan Ahmad ya wallafa nasa account ɗin, gami da rubuta "Ni ma dai in ci albarkacin Annabi, ga account number ta." Haka dai wasu na yi da gaske, wasu da nufin raha. Shi ko Ali Jita da ganin wannan sai bidiyo yake bayyana cewa to an ga fa irin yadda aka yi wa Davido, shi ma birthday ɗinsa yana zuwa, abokansa su shirya, kar su ce bai gaya musu ba.
See, make I warn all of una wey know me, when my birthday come, una see how they dey show this Davido love. I no wan hear anything, even if e no reach 1 1 million. Una get ready. Get ready o, ku shirya. I just can't wait. All the people I know.
Sai dai shi ma Adam A. Zango yana daga waɗanda suke kallon wannan al'ada a matsayin roƙo, inda ya wani bidiyo ya wallafa a shafinsa tare da abokinsa Jamilu Kocila, inda yake zuba wa Kocilan kuɗi ɗan 500 500, gami da cewa lokacin shi ne, ko shi ma a sa nashi account number, ya ƙare da cewa su ba za su yi roƙo ba.
Sai dai fa su yi haƙuri, Kocila, lokacin ka ne.
Wallahi sai dai su yi haƙuri.
To ai kai ka sa ni.
Sai dai su yi haƙuri.
Kai ka danna kan.
Na ɗaure maka gindi.
Wallahi na yi.
Yawwa.
Wallahi.
Sai dai su yi haƙuri.
Tafiyar mu tana da nisa.
Mu Ko za ka ɗora account number ka ne kai ma a social media?
Tafiyar mu. Ka sai dai kai za ka ma Allah. Kai ɗaya ke
Ba za mu ɗora ba, ba ma roƙo.
Ba ba ba. Kai ɗaya ba ma roƙo.
Jamilu, wasu sun ɗauka ka kai iya naira kawai kake da shi.
Kaga.
Kan wannan.
Ado, Allah ya sallame ka. Allah ya sallame ka.
A wannan fake ne ko ce?
Wallahi ba fake ba ce.
Ko fake ce?
Ya ta. Kuɗinka ne?
A naka ne.
A'a, ni 20 billion US dollars nake jira.
Darasin da za mu iya ɗauka game da wannan lamari na Davido da masoyansa sun haɗa da kai wa mutane rana, kai ma wata rana za su maka. Domin mafi akasarin waɗanda suka tara wa Davido waɗannan kuɗaɗen, lokacin su waɗanda ya yi wa rana ne a baya, da waɗanda suka zama wasu a ƙarƙashin inuwarsa. Na biyu, kar ka koyi da wani dan ya fara wani abu. Abin da Hausawa ke cewa, inda wani yarwa aka bashi kuɗi, wani in yi duka zai ci. Domin gashi Davido ya haɗa miliyan 170 a cikin ƙasa da awa 24. Inda su kuma su P-Square suka gaza haɗa ko da miliyan 1 ne a tsawon wannan lokacin. Baya ga haka, za mu ƙara gane cewa komai kai a duniya sai an yi magana. A yayin da Davido ya nemi abokansa suka tara masa kuɗi kuma ba su ba shi kunya ba, suka haɗa masa fiye da tsammanin shi. Wasu zagin shi suke da cewa ta ƙare mishi ya koma roƙo. Wanda kuma abin ayaba ne kuma a yi mamakin muhimmancinsa. Yadda aka masa wannan goma da arziki ba don larura ba, sai don raha da taya shi murnar birthday. To da bai samu ko sisin ba ma sai an yi zandan shi. Ya samu ma dai bai tsira ba. Da sauran darasin da za mu iya tsinta cikin wannan lamari mai kama da almara. A nan kuma wani saurayi ne mayaudari da ke yaudarar 'yan mata sai sun saki jiki da shi ya musu sata, dubinsa ta cika, ya shiga kuma 'yan sanda. Bayan da ya yaudari wata budurwarsa, ga yadda lamarin ya kasance inda yake amsa laifinsa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, akwai wani ƙorafi da muka samu daga wata baiwar Allah akan cewa wani saurayi ya zo gidansu ya nuna mata cewa yana santa, wanda har ma ta sanar da iyayenta, wanda kuma daga baya wataran sai ya ga wayar hannunta, sai ya ce ai zai canja mata waya, wai zai siya mata babbar waya. Ita ta ɗauka ma magana ne na wasa, sai ya ce wai wayan waye ya fi na kowa girma a gidan? Sai ta ɗauko na ƙaninta ta kawo masa, ya riƙe wayoyi guda biyu. Daga nan kuma sai ya ce mata, kash, ai ɗan mukullin mota na na neme shi na rasa, saboda haka ku taya ni a duba. Sai ta ce dama kana da mota ne? Sai ya ce eh, wai ai yayi fakin ɗin motar a can bakin titi, wanda ya ce to da Allah a taimaka a je a duba, wanda sun dukufa, wannan yayi nan, wannan yayi can, ana duba ɗan mukullin mota. Shi kuma ya samu wani lungu ya gudu da waɗannan wayoyin nasa guda biyu. Tun daga nan ya kashe waya. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sharaɗa, SP Abdulrahim Adamu, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan matashi yake ɓarawo a kamo shi, wanda Allah maɗaukakin sarki a sintiri da aka faɗaɗa, wanda kwamishina ya bada umarni aka cafko shi. To gashi dai kuma ya tabbatar mana da cewa ƙwarai kuwa shine, kuma ba ma iya wannan yawa ba, yawanci yakan yi wa 'yan mata hakan da sunan soyayya. To an ce fa waƙa bakin mai ita, aka ce me?
Tafi daɗi gaskiya.
To bismillah, me sunanka da ƙarfi?
Sunana Muhammad Saifullahi.
Na?
Sunana Muhammad Saifullahi.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
Da ƙarfi, a ina kake da zama?
Shekara ta 22, ina unguwar Ja'in.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari me kai ka zo nan.
Abin da na yi kamar yadda kai bayani shine abin da zan maimaita. Na ce ina son ta kuma da gaske ne ina son nata. To kuma bayan na je sai muka yi magana da ita cewa akan zan canza mata wata wayan. To da na yi magana da ita akan zan canza mata wayan, bayan sun bani nasu guda biyu da ita da ƙananta, kawai sai na tafi da su.
Me kai da wayoyin?
Ya lokacin da na tafi da su, gaskiya tunani na sai ya bani cewa to kawai tunda dai suna buƙata an canja musu wasu, Bara na sai da wa'annan kawai. Shine abin da ya A ban gaya musu gaskiya.
Ka gaya musu hakan ko kawai guduwa kai? To a taƙaice, tunda kaga ka san abubuwan da ka gaya mana, 'yan matan da ka irin wannan yaudara ka yi satar wayansu sun kai guda nawa?
Za su kai guda huɗu gaskiya. Amma dai da daɗewa ne guda biyun.
Gaskiya fa?
Wannan guda biyun ne dai kwanan nan.
To na bayan me kai da su?
Su ma dai kusan abin da ya faru.
Kai baya ba mu labari mana, su nasu wayancan na bayan da ka karɓa, me kai da su?
Su ma dai gaskiya sai da su ne.
To me kai da kuɗin?
Eh to, ka san dai mutum ba za a rasa shi da wasu uzurrurruka na rayuwa ba. To wannan abubuwan ne dai gaskiya abin da na san na yi da su.
To ba mu labari, ya ka ji a jikinka lokacin da ka zo hannu?
Gaskiya na ji wani iri haka dai, yanayin nadama ta sauka sosai a tare da ni. Wanda ina fatan cewa insha Allahu Rabbi irin haka ba za ta sake faruwa da ni a rayuwata ba.
To a yanzu gashi irin ku in mun kamo ku mun zo nan kun ce mata huɗu haka, sai kaga mun saki bidiyon ku 'yan mata da yawa za su iya gane ka.
A'a, wannan abun da na gaya ma shi.
A to za mu duba mu gani, kai yanzu wannan abin da kai daidai ne?
A'a, gaskiya ba daidai ba ne.
A ganin ka kai laifin nan da kai me kenan?
To yaudara za a ce dai ko ya zan fassara abun?
A to ai na ga yaudara ita ce in ka zo ka ce kana son ta zaka aure ta, sannan ka gudu, shine yaudara. Amma yanayin da ka zo kuma ka karɓi waya ba.
Da zambe cikin aminci ko?
A to ai kai nake tambaya tunda kai ba.
Yaudara ne da zambe cikin aminci a yadda.
Me bambanci abin da kai da sata?
Gaskiya ba su da tazara da yawa.
Eh?
Kusan ba su da tazara, ba su da tazara sosai.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya sa a gudanar da bincike na kwakwaf. Da zarar an kammala bincike, wannan fa za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya zama izina. Saboda haka al'umma ana kula sosai kuma ana kiyayewa, musamman 'yan mata, a kula da samarin da suke zuwa gunku. In mutum ya zo wurinku da sunan soyayya, saboda sha'ani na tsaro, a san wane ne, a san kuma daga ina yake. Dina mutum ya ce a ɗauki kuɗi a bashi ko a ɗauki kuma wasu wayoyi a bashi, to kai ma kun san inda abin ya nufa. Saboda haka Ubangiji Allah ya kare mu. Masu shiryuwa a cikin su, Ubangiji Allah shirye su. Wanda kuma fa ba za su shiryu ba, da Allah ku taya mu da addu'a, Ubangiji Allah haɗa su da 'yan Operation Puff Adder.